Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sunana Musa Tijjani Ahmad daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus ke farin cikin kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW. Bayan an sha labaran duniya, a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji cewa ana ci gaba da nuna yatsa tsakanin talakawa da 'yan kasuwa kan zargin su da hannu a hauhawan farashin kayan abinci a tarayyar Najeriya, duk da 'yan kasuwar sun yi watsi da wannan zargi.
Babu wani ɗan kasuwa yanzu da za ka je stansa ka je ka tadda kaya ya ɓoye ya ajiye. Muddin mutum ya ce zai wannan, ya zama tsantsar mara imani. Babbar matsalar da muke fuskanta bata wuce ta su kamfanoni ba.
Jamhuriyar Nijar ta rattaba hannu kan yarjejeniyar kasuwancin albasa da ƙasar Togo, da wannan batu ke kasancewa jigon shirin. Annobar kwalara ta hallaka akalla mutane da dama a wani yanki na kan iyakar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ƙasar Zambia. Amma kafin nan ga Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ɗauke da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Masar da Qatar za su jagoranci sabuwar tattaunawar tsagaita wutar rikicin Gaza. Zimbabwe za ta soke dokar hukuncin kisa a ƙasar. Mali ta ce babu wanda zai tilasta mata martaba dokar jinkirin ficewa daga ECOWAS. Alhamis nan ce Masar da Qatar za su jagoranci fara wata tattaunawar tsagaita wutar rikicin Gaza a birnin Alkahira, tare da musayar fursunoni, kamar yadda wani jami'in gwamnatin Masar ɗin ya sanarwa kamfanin dillancin labarai na AFP. Haka zalika, wani jami'in ƙungiyar Hamas ya tabbatar wa AFP amincewarsu da yarjejeniyar tsagaita wutar tare da musayar fursunoni. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce rikicin na watanni 4 ya yi sanadiyar mutuwar Falastinawa 28,000. Yanzu haka dai sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na ziyararsa a karo na huɗu, wato karo na biyar, a yankin Gabas ta Tsakiya tun bayan barkewar yaƙin a ƙoƙarin ganin an kawo sa. Ƙasar Mali ta ce babu wani dalili da zai tilasta mata martaba dokar jinkirta ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS har na tsawon shekara da dokokin ƙungiyar suka tanadar, kuma ta riga ta fice kenan. Wannan na cikin sanarwar da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta fitar, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya rawaito a yau Laraba. A ranar 28 ga watan Janairun da ya gabata ne dai ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar suka sanar da ficewarsu daga ECOWAS sakamakon fama da takunkuman kare tattalin arziki daga ƙungiyar a dalilin juyin mulkin sojoji. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Majalisar Zartarwar Zimbabwe ta amince da goyon bayan ƙudurin Majalisar Dokokin ƙasar na soke dokar hukuncin kisa. Rabon da aiwatar da hukuncin kisa a Zimbabwe dai tun a shekarar 2005 da aka rataye wani, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito. Tun bayan sake lashe zaɓen shugabancin ƙasar a karo na biyu a watan Agustan bara, shugaba Emmerson Mnangagwa ya nuna adawarsa da zartar da hukuncin kisa, wanda shi ma aka taɓa yanke masa hukuncin a shekarun 1960 lokacin da yake wato da ya tayar da bam a cikin jirgin ƙasa yayin gwagwarmayar yaƙin neman 'yancin kai, ko da yake daga bisani an mayar da hukuncin zuwa ɗaurin shekaru 10. Mazauna yankin Goma na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na arcewa daga garin don tserewa hare-haren ƙungiyar 'yan tawayen M23 mai samun goyon bayan ƙasar Rwanda da suka jima suna kai farmaki yankin a ƙoƙarinsu na ganin sun ƙwace garin daga hannun sojojin ƙasar. Goma na matsayin babban birnin Kivu, inda shine yanki mafi girma Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, kuma nan ne suka fi matsa ƙaimi na kai har-hare don karya ƙarfin gwamnatin ƙasar. Shugaba Felix Tshisekedi ya zargi ƙasar Rwanda da rura wutar rikicin ta hanyar marawa 'yan tawayen M23 baya, inda ita ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta jaddada zargin na Mr. Tshisekedi. To amma Rwandan ta sha nana cewa ba ta da hannu a cikin rikicin. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da ya karanto mana labaran duniya kai tsaye.
DW harkokin yau.
A Rahotannin na yau za ku ji cewa yiwuwar dawowar Donald Trump fadar White House na Amurka ya fara sanya fargaba ga wasu 'yan Afirka, musamman a game da manufofinsa kan 'yan gudun hijira da 'yanci rani. Muna tafa da ƙayatattun shirye-shirye ciki har da taɓa kalashe da noma da raya ƙasa har ma da ra'ayoyin ku masu sauraro. Amma kafin waɗannan za mu fara da jigon shirin. Yayin da mutane ke zargin 'yan kasuwa wajen ƙara ƙuntatawa mutane, wato batun tsadar rayuwa kan kasuwar, 'yan kasuwar na jirga laifin ga wasu kamfanoni da ke sarrafa wato kayan abinci. Nasir Salisu Zango na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Tun ranar da aka rantsar da shugaba Bola Ahmad Tinubu a matsayin shugaban Najeriya, 'yan ƙasar suka fara kuka da tsadar rayuwa. Domin a ranar da aka rantsar da shi ne ya ambata janye tallafin man fetur, wanda ya sa farashin litar mai ya tashi daga naira 210 zuwa naira 670 da ake sha a yanzu. Daga nan ne kuma farashin kayan masarufi ya ringa ninkawa, wanda shi ma ya faru sakamakon manufofin gwamnati na ɗaukewa dala kai ta yi wa kanta farashi. Shi ma hakan ya sa farashin dalar ya kai naira 1,400 a yanzu. Wannan ne ma ya sa farashin kayan masarufi ke ci gaba da galabaitar da mutane. Yanzu haka an daina komai sai tattauna farashin kayan abinci, wanda da yawan mutane ke mancewa da gwamnati suna ɗora alhakin akan 'yan kasuwa da ke ɓoye kaya don cin ƙazamar riba. Abubakar Ibrahim magidanci ne da ke cewa 'yan kasuwar ne ke ta'azzara lamarin.
Wannan al'amura na 'yan kasuwa, wato wasunsu wallahi su suka haddasa fitinan nan, domin babu tausayi, babu imani a tare da su. In ma kana da a tsakaninsu ne, in kana da kayan 11,000 ɗan, ba wai talaka ne zai zo isiya a 11 ɗan ba. Su da suka juyo ya koma 15 a wani guri, su za su zo su rubube su siye 15 11 ɗan, su kuma je su siya 15 biyar.
To amma 'yan kasuwar, musamman a kasuwar kayan abinci ta Singa da ke Kano, na cewar ko kaɗan tashin farashin ba laifinsu ba ne, domin masu kamfanoni ne ke ƙara farashi a kullum. Alhaji Sani Isa Mai Ceri ɗan kasuwa ne a kasuwar Singa da ke Kanan. Ya ce ai kulɓace take yin ɓarna, amma sai a ringa cewa jaɓa ce.
Har ga Allah, babu wani ɗan kasuwa yanzu da za ka je stansa ka je ka tadda kaya tirela 10 ya ɓoye ya ajiye, babu shi. Saboda muddin mutum ya ce zai wannan, ya zama tsantsar mara imani. Babbar matsalar da muke fuskanta ba ta wuce ta su kamfanoni ba.
A kwanakin baya dai gwamnatin Kano ta ɗauki mataki kan 'yan kasuwa da ke ɓoye kaya. Kuma ganin cewar a yanzu azumi ya gabato, wasu na zargin gwamnati da ƙyale 'yan kasuwar suna cin karensu babu babbaka. Zargin da barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, ke musantawa.
Wannan abu ne wanda bai tsaya iya Kano ba, abu ne wanda ita jihar Kano abin da za ta yi sai dai ta yi iya abin da za ta yi. Kuma kamar da Kano senta ce ta kasuwanci. Kuma abin da na gaya maka, a shirye muke, muna nan muna tara bayani. In muka gamsu an gaya mana har da akwai faɗi. To kaga wannan gaskiya wani abu ne wanda gwamnati ba ta bari ba, kuma mu ba za mu bari ba.
A ɓangaren gwamnatin tarayyar Najeriya kuma, gusoshin gwamnatin irin su Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, ministan ayyuka a Najeriya, ya ce yawanci 'yan adawa ne ke kururuta halin da ake ciki.
So mutane, abin da muke da buƙata, a taimaka wa bawan Allah nan da addu'a, a kuma taimaka masa da haƙuri. Baya yin wani abu don ya cutar da kowa. Duk kuma wanda zai shiga ya soke shi a yanzu ya nuna yunwa, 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 wai watan shi nawa shi ya kawo yunwa? Ko mutanen sun zo sun yi, mun yi shekara 8, ai ko ba komai su ma a ba su su 8 ɗin mun kafin mulkin ya sake dawo wajen mu.
Yanzu haka dai ana ta samun karuwar mabarata da masu maula a arewacin Najeriya. Kasancewar ko ga masu aikin yi ma idan sun samu kuɗin aikin ba sa iya biya musu buƙata. Duba da yadda a kullum farashin kaya ke sauyawa. Nasir Salisu Zango, daga Kano, Najeriya.
To madalla. A jamhuriyar Nijar, ofishin ministan kasuwanci ne na ƙasar ya rattaba hannu kan wata yarjejeniya tsakanin kamfanin sarrafa albasa na Nijar da wani kamfani a ƙasar Togo. Wakilin na mai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Mataki na gaba dai bayan saka wannan hannu tsakanin kamfanonin ƙasashen biyu shine nan samarwa kamfanin Sotraco na ƙasar ta Nijar kayayyaki masu inganci na zamani da za su ba da damar noma isassar albasa da kuma sarrafa ta, ta yadda manoman za su rinka samun kuɗaɗen shiga da samar da guraben ayyukan yi masu yawa. Kuma a cewar Ali Samba Jabiri, magatakardan ofishin ministan kasuwanci na jamhuriyar Nijar, wannan wata dama ce ta ƙarfafa hulɗa da ƙasar Togo da ke a matsayin babbar ƙawa ta ƙasar Nijar a wannan lokaci.
On a saisi l'opportunité pour
Mun yi amfani da wannan dama ta gabatar da kamfanin Sotraco da ke ƙoƙarin cika burin da Nijar ta sawa gaba wajen bunƙasa harkokin noma da kiwo, musamman ma a fannin sarrafa kayayyakin da ake nomawa ta yadda za a samu guraben ayyukan yi ga al'umma da kuma samun kuɗaɗen shiga ga mata da matasa, musamman ma a fannin noman albasa.
Et les femmes dans les bassins de production, surtout d'oignons.
Kamfanin na ƙasar Togo na Kalafi Agro Industry ya shahara ne kan inganta harkokin noma da sarrafa kayayyakin da ake nomawa. Kuma da yake magana, babban darakta janar na wannan kamfani Lambert Nayant ya ce lalle ne kamfaninsu bayan haka ma ya shahara a fannin bayar da horo da samar da ingantattun kayayyakin noma na zamani, wanda a ganinsa za a samu babban ci gaba a fannin noman albasa a nan gaba a ƙasar Nijar.
Nous avons prouvé notre expérience sur d'autres cieux au Togo.
Kamfaninmu ya taka rawar gani a ƙasar Togo, Kamaru, Congo da Burkina Faso, inda muke ba da tamu ƙwarewa a fannin kayayyakin noma da tsara kamfanoni da kuma uwa uba samar da iri da taki masu inganci. Domin ganin al'ummar karkara da ke aikin noma wadda ta kai kashi 70% a ƙasashenmu na Afirka ta yi noma mai yawa cikin sauƙi. Kuma wannan yarjejeniya da Sotraco ba ƙaramin ci gaba ba ne. Domin masu noman albasa 'yar galmi da aka santa tun kafin samun mulkin kai a ƙasar Nijar, albasa ce da dukkanin ƙasashe suke amfana da ita.
Avant les indépendances ici au Niger, qui a fait ses preuves dans tous les pays.
Wannan kamfani dai mai kula da sarrafa albasa na ƙasar ta Nijar, ta bakin shugabansa Alhaji Mustapha Kadiri Sarkin Abzin, sun shafe kimanin shekaru 20 suna kokowa ta ganin sun samu buɗi da cikakken tallafi daga magabata don ganin albasar da ake nomawa a Nijar bata ci gaba da ruɓewa ba ta sabili da rashin cikakkar kulawa da ma sarrafawa, wanda ya ce yanzu kam suna ganin an kama kyakkyawar hanya.
Muna nan ga tattaunawa, mun je Madawa, ya gano ƙasar Tawa inda ake yin Violet de Galmi, ya gano irin abubuwan da mun ka shibka na alheri. Manoma albasa ya gamu da su kuma ya gamsu da albasar da ya gani. Lokacin nan muka dawo a nan Yamai muka rattaba hannu ga wannan convention ɗin. Kenan in Allah ya yarda muna sa rai matsalolinmu za su ƙare.
Wannan yarjejeniya da ƙasashen biyu suka rattaba wa hannu bayan ma ƙarfafa hulɗa ta dangantaka, burin da ta sawa gaba shine na bunƙasa fannin albasa ta hanyar samar da masana'antu da sarrafa albasa da nomanta akan faɗin kadada kusan 50,000 domin samar da albasa mai yawa da kuma inganci a jamhuriyar Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To jamhuriyar Nijar dai ta yi fice wajen noman albasa a nahiyar Afirka, to amma duk da hakan ƙasar ta kasa bujuro da sabbin dabarun noma da kuma sarrafa albasar. Daga nan Bon na tuntuɓi guda daga cikin shugabannin manoma a ƙasar ta Nijar, Malam Banya Jibbo, akan abubuwan da suke haifar da tarnaƙi wajen bunƙasa noman albasa a faɗin ƙasar.
Wato kasan matsalan duk abin da zai sa noma ko kiwo ya bunƙasa cikin ƙasashenmu, ba a kai gaba da ƙarfi an sa a kansu. Harkar noma dai aiki ne wanda akwai wuya. Rashin kulawan nan ya hito daga dubaru da an ka sama Afirka ko dubaru da an ka sa ƙasashenmu da ya ɗarme su, ya hana musu ci gaba.
Dangane da wannan yarjejeniya, kamar akwai lauje cikin naɗi.
Kasan mu dai farawa tukuna so muka yi mutane su buɗe ido su san da kaya da a gare mu suna da daraja, kuma kayan nan in an mai da hankali suna iya kore niwa, suna iya su kore talauci. Ka san da albasa kana yi shi ba mai kula da shi. Wannan duka waɗannan takunkumin da ake na ana kafa shine yana buɗe kanun mutane su gane ha ashe abin nan wa a kula da shi, in ba a kula da shi ba wata rana zai kawo matsala. To tun da dai nan ƙasashenmu da kusa sun fara sarrafa, mun san wata rana nan cikin gida mu ma muna mai da hankali sarrafa za a yi.
To waɗanne matakai ya kamata a bi wajen samar da kamfanonin cikin gida da za su rinka sarrafa albasa?
Na fara gani waɗansu dubaru suna hidda kai. Na gani ita gwamnati ɗin ta fara tura mutane su ta yi daji su gani wurare da aka iya a yi noma, wurare da wanda akwai ruwa. Na biyu shine ta dukiya cikin kayan. Kasan aikin noma aiki ne wanda sai an sami shi dukiya. Na uku shine ka gani noma da muke yi yanzu bai yiwa kamar na da, sai an sa ilmi ciki, sai an sa kaya na zamani ki. Ka gani lalle ruwa babu, amma akwai waɗansu kaya yanzu na rana. Akwai muna yanzu mun fara hidda famfuna Waɗanda da rana suka aiki. Sannan harkan kasuwanci ma a tsara shi da kyau. Gwamnati ita za ta samu unhwani, mazamnan karkara za su samu unhwani. Sannan bankunan da a gare mu namu waɗanda namu ne na ƙasa, su ma ya kamata a tallafa musu su samu ƙarhi ya zamanto kuɗi yana kusa ga mazamnan karkara. In sun yi bukatan kuɗin nan yana kusa, hakanan iri ma, hakanan taki. Akwai kaya waɗanda dai in an tsara yana iya ba mu dama mu yi kamfuna waɗanda bai kai sai mun tai wani wuri ba, kaya gashi nan kuma za mu hita cikin matsala.
To ya kamar yanayin ƙarfin harkar noman albasa?
To kasan noman albasar dai yanzu Niger mazamnan karkara masu noma albasa sun ƙware sosai ciki. Amma matsala da a gare su shine zanken sarrafa da kake. Ka gani yanzu in ka je cikin kasuwa kana iske albasa ko ina kowa ya nome gata nan, sai ka iske farashinta ba kyau, manoman bai hita cikin kayan da ya sa ciki. Albasa na Nijar daban ne da sauran ƙasashe.
To mu kalli kamar a batun me yasa ƙasar Nijar har yanzu take ci gaba da rattaba hannu kan yarjejeniya da wasu ƙasashe duk da ƙalubalen da ƙasar ta fuskanta a baya, musamman tsakaninta da Faransa.
Kasan matsalan ya kamata a sa waɗanda su ma suna noma in albasa ne ya zama to mutane albasar nan an sa su ciki duk a yi irin waɗannan kurare-kurare da ake yi, sai mu maida in mu ma muna da tunani mai kyau nan da nan sai ka gani su turawan su komo baya su zo su ke a wannan nazari da kun kai yana da kyau, amma ku bari wannan hanya, ku bi wannan hanya.
Malam Banye Jibo kenan, guda daga cikin shugabannin manoma a jamhuriyar Nijar. Wannan shine cikamakin jigon rahotanninmu. A yankin kudu maso wato gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, annobar kwalara ta hallaka mutane akalla 300 tun bayan ɓallarta a wannan ƙasa. Iyakar Congo da Zambia har zuwa birnin Lubumbashi na daga cikin wuraren da aka fi samun waɗanda ke fama da cutar ta amai da gudawa. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani.
Annobar ta kwalara ta saba addabar lardin Haut-Katanga na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a duk lokacin damina. Hasali ma dai yawancin waɗanda suka kamu da ita sun fito ne daga yankin Kamalondo da Kenya. A gundumar Burundi ga misali, ruwan sha mai tsafta na zama wani abin da ba kasafai ake samunsa ba duk da mahimmanci da ike da shi ga rayuwa. Saboda haka ne Beti ta nuna rashin jin daɗinta kan yadda rashin tsafta ke karuwa a unguwarsu.
Tela na mabuchafu ile mamvula kama.
Ta ce muna shan ruwa mara tsafta, akwai ruwa da ke fitowa daga shadda da ke gurɓata ruwan sama, lamarin da ke dawo da shara cikin gidaje.
Mabuchafu ile mamvula kama inakia paka kule.
Ko da ike wani bincike na baya-bayan nan da jami'ar Lubumbashi ta gudanar bai tabbatar da kasancewar ƙwayoyin cuta da ke haddasa kwalara a cikin ruwan birnin ba. Amma dai rashin tsafta na iya zama ummal aba'isan sake bullar cutar ta amai da gudawa. A maimakon haka ma dai, bincike ya bayyana kasancewar wasu ƙwayoyin halitta na daban, in ji Profesa Albert Tambwe, daraktan kwalejin kula da kiwon lafiyar jama'a.
Nous avons utilisé à peu près 400 sources d'eau, y compris
Ya ce mun yi amfani da hanyoyin samun ruwan sama kusan 400 da suka hada da bishimfo wato rijiyoyi da ruwan rijiyar burtsatsai. A ƙarshe dai mun gano cewa kashi 52 daga cikin 100 na ruwanmu ya gurɓace ta hanyar cuta da sauran ƙwayoyin cuta. Amma dai ba a samu nau'in Vibrio cholerae a cikin ruwanmu ba.
Salmonella avec d'autres germes, mais les Vibrio cholerae ne se trouvent pas dans notre eau.
Cibiyar kula da cutar kwalara a babban asibiti mai suna Kenya na fama da kwararar marasa lafiya saboda annobar ta shafi iyalai da dama, ciki kuwa har da wata uwar 'ya'ya wace 'yarta take kwance a asibiti tare da jaririnta. Jami'an kiwon lafiya sun karɓi kusan mutane 150 a wannan asibitin, alhali yana da ƙarfin kwantar da mutane 60 ne kacal. Dama dai wannan cibiyar kiwon lafiya ita ce kadai ke kula da masu fama da kwalara a ɗaukacin Lubumbashi. Lamarin da ya sa ma'aikatar lafiya ta Kwango ta buƙaci babban asibitin Kisanga da ya taimaka wajen magance wannan matsala. Ya zuwa yanzu dai wasu majiyoyi sun tabbatar da mutuwar mutane akalla shida a cikin kwanaki shidan da suka gabata. Ƙungiyar likitoci na gari na kowa Medecins Sans Frontières ko kuma Doctors Without Borders ta shiga tawagar masu yakar annobar kwalara a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Tun ma dai da ƙarfe 8 na safe ne ake fara shaidar da marasa lafiya da ke zuwa asibiti, kamar wannan matashin mai shekaru 30 da haihuwa da mahaifiyarsa ta tallafa masa akan babur. Tana cewa ka taimake ni wajen tallafa masa, yayin da wannan jami'i kuma ke cewa kika yi wajen sanin yana da kwalara, ta ce tun ƙarfe 7 na safe ne yake amai.
Kwamitin da aka kafa don yaƙi da kwalara a Congo ya yi taro cikin gaggawa da ma'aikatar lafiya ta lardin Haut-Katanga. Sannan ƙwararru na aiki tuƙuru don rage cunkoso a cibiyar kula da lafiya ta Kenya. Farfesa Albert Muwembo da ke zama masanin lafiyar jama'a ya yi amfani da wannan dama wajen yin kira da a mutunta matakan tsafta.
Qu'il y ait des mesures prises pour assainir.
Ya ce akwai matakan da ya kamata a ɗauka don tsaftace muhalli, don samar da magudanan ruwa da kuma sarrafa ba haya yadda ya kamata don gujewa gurɓatar abinci.
Éviter la contamination des aliments.
To madalla, gaida Muhammad Awal Balarabe. Daga Afwa to Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sai siyasar Amurka. Yiwuwar dawowar Donald Trump fadar White House bayan zaɓen da za a yi a Amurka watan Nuwamba ya fara damu wasu 'yan Afirka, musamman a game da manufofinsa kan 'yan gudun hijira da 'yanci rani da kuma rashin ba da haɗin kai ga nahiyar Afirka. Abdullahi Tanko Bala ya duba mana batun, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Tsohon shugaban na Amurka Donald Trump ya kasance ɗan takarar da ke kan gaba da zai wa jam'iyyar Republican takara a zaɓen shugaban ƙasar Amurka da zai gudana a watan Nuwambar 2024. A Afirka, ra'ayoyi sun sha bamban akan yadda suke kallon dawowar Trump. A ƙasar Ghana alal misali, ra'ayoyin jama'a a Accra, babban birnin ƙasar, sun bambanta akan wanda suke gani ya fi cancanta tsakanin Trump da shugaban ƙasar Joe Biden. Wata ɗaliba a Ghana, Abigail Grift, ta ce ko kusa ba ta son ganin Trump ya samu wani wa'adin mulki. Ta shaida DW cewa shugaban ƙasa Joe Biden shi ya cancanta da wannan mukami bayan da aka samu Trump da laifin yi wa wata marubuciya E. Jean Carroll ƙazafi.
There have been several allegations against Donald Trump.
Ta ce akwai zarge-zarge da dama da ake wa Donald Trump. An tsige shi har sau biyu. Ya yi yunƙurin hana mika mulki cikin ruwan sanyi bayan shan kaya a zaɓen shugaban ƙasa na 2020. Ba na tsammanin dawowarsa alheri ne ga Amurka. A ɗaya ɓangaren kuma, Samuel Osofo ya ce zai matuƙar farin ciki idan aka sake zaɓar Trump.
For me, I'll be happy to see Donald Trump.
Ya ce zan yi murna na ga Trump a matsayin shugaban Amurka. Ba wai ina cewa Biden bai dace ba ne, a'a, amma idan aka kwatanta su biyun, ni zan zaɓi Trump sau dubu saboda hangen nesansa ga Afirka. Lokacin da yake kan karagar mulki a baya, ya taimaka wajen samar da muhimman abubuwan raya ƙasa, haka kuma ya taimaka kan harkar lafiya da sauran batutuwa. Ga Joe Biden kuwa, babu abin da na gani a tare da shi sai cusa aƙidar LGBTQ ta masu neman jinsi. Ko da yana so ya taimaki wata ƙasa ta Afirka, babban burinsu shine sai sun tabbata wannan ƙasar ta yadda za ta bar masu neman jinsi su harkokinsu. Saboda haka kan wannan ba na ganin wani abin alheri ne ga Afirka. HCS Kanku, malami a jami'ar koyar da aikin jarida da harkokin sadarwa da ke birnin Accra, ya shaida wa DW cewa akwai buƙatar Afirka ta yi ɗari-ɗari da dawowar Trump.
When it comes to Donald Trump specifically,
Ya ce idan ana magana musamman kan yiwuwar dawowar Donald Trump kan shugabanci, dalilin da yasa Afirka za ta damu shine saboda irin aƙidar da ke jan ragamar ayyukansa. Wannan fa mutum ne da tsawon lokaci da gangan da kuma dukkan manufa ya yi imani da keɓance wasu a gefe, kuma wannan mutum ne da kansa kawai ya sani, ba mutum ne da ya yarda ya haɗa kai da sauran ƙasashe ba. Sikanku ya yi nuni da rahotannin da aka yi ta yaɗawa a 2018 na kalaman ƙasƙanci da Trump ya amfani da su na siffanta wasu 'yan sassan Afirka yayin da yake nuna adawa da 'yanci rani daga waɗannan ƙasashe. Baya ɗaukar nahiyar Afirka da daraja, to kuma mai kake tsammani? Sabanin shugabanni huɗu da suka gabace shi, Trump ko sau ɗaya bai kai ziyara Afirka ba a zamanin mulkinsa na farko. Ga wani manazarci ɗan ƙasar Afirka ta Kudu, Daniel Silke, ya ce abin la'akari shine manufa a dangantakar ƙasa da ƙasa. Gwamnatin Biden na ƙoƙarin faɗaɗa tasirinta Afirka da ƙarfafa dangantakar diplomasiya da ƙasashen Afirka. Wannan manufa za ta ci gaba ko Biden ko Trump ko ma wane ne ke kan mulki.
The US has special status. I mean, it's a powerful player.
Ya ce Amurka na da matsayi na musamman, ƙasa ce mai ƙarfin tasiri. Yarjejeniyar AGOA har yanzu tana samar da alherai ga harkokin cinikayya da ke fitowa daga Afirka zuwa kasuwannin arewacin Amurka. Sannan ta fannin tsaro, Amurka na ba da muhimmiyar gudunmawa ga ƙasashe da dama na Afirka a yaƙin da suke da 'yan tarzoma da sauran ƙungiyoyin 'yan tada ƙayar baya. Sai da kuma Silke ya ce duk da hargowar da Trump ke yi cewa Amurka ce farko a duk abin da ya sanya a gaba, duniya na buƙatar azama daga Amurka. Ƙarin ƙarfin da China da Rasha da sauran ƙasashe suke yi za su tilasta wa gwamnatin Trump zama saniyar ware fiye da yadda ba a tsammani.
To madalla, gaida Abdullahi Tanko Bala. Daga batun siyasar Amurka kai tsaye za mu tafi ga batun wasanni kai tsaye, inda karawar neman tikitin zuwa wasan ƙarshe, wato final na gasar AFCON da ake fafatawa ƙasar Cote d'Ivoire. A yanzu haka tawagar Super Eagles ta Najeriya na can tana ɓarje gumi da ƙasar Afirka ta Kudu. Muhammad Tijjani Hassan, a kai ke bibiyar wannan wasa, me ke faruwa a halin yanzu a filin wasa na birnin Bouaké?
To Musa, a halin yanzu ana can kamar yadda ka faɗa ana ɓarje gumi tsakanin waɗannan tawagogi.
Wato na ƙasashen Afirka guda biyu wanda ke zama kan gaba a matsayin wato su ne ƙasashe da suka fi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka. To haka kazalika a fannin ƙwallon ƙafa ma waɗannan ƙungiyoyi suna can suna baiwa hammata iska. To lalle idan aka dubi wasan yadda ya fara, a iya cewa an samu ɗan canji a game da jerin 'yan wasa daga ɓangaren Najeriya. Saɓanin wato yadda shi mai horas da 'yan wasan Najeriya ya safa jera 'yan wasa wato jeran 3-6-1 ko kuma 3-5-2 waɗanda aka gani yayi a wasannin baya. To a yau ya jera 'yan wasa ne wato ya yi tsarin nan da ake ce ma 4-3-3. Kuma wato a mintuna na farko na fara wannan wasa, za a iya cewa tun daga minti na farko har zuwa mintuna 13 Najeriya ke wato taka leda yadda ya kamata, ita tafi kai hare-hare. Har ma a iya cewa dama ta farko a wannan wasa Najeriya ta fara samunta a minti na 13 yayin wata ƙwallo da wato dan wasanta na gefe na hagu wato Aina ya ɗago, sai dai bai yi nasarar samun abokan wasansa ba, misali wato Victor Osimhen da ma kuma wato Victor wato Moses, Simon Moses, ba su yi nasarar wato dakar wannan ƙwallo ba. To shi abin da ya sa kenan Najeriya ba ta samu ta buɗe raga ba. To daga waɗannan mintuna ne dai wato Afirka ta Kudu ta amshe wannan wasa a hannunta, domin tun da farko-farko tana ɗan yi wa wasan wato lako-lako ko kuma tana tsoron Najeriya za a ce, domin ta cike bayar ta, za a ce ta jera dakarun baya musamman waɗanda suka hana 'yan wasan Najeriya na gaba tasiri domin samu su ci ƙwallo. Idan aka ma duba wasan wato hutun rabin lokaci na farko, a iya cewa ita ƙasar ta Afirka ta Kudu ita tafi mallakar ƙwallo yayin da take da kashi 60 cikin 100, ita kuwa Najeriya ta samu kashi 40 cikin 100. Manya-manyan damarmaki, a iya cewa Najeriya ta samu damarmaki guda uku yayin da ita kuwa Afirka ta Kudu ta samu damarmaki guda wato huɗu. Ciki har da
Duk da kafin sannan na zaci zaka faɗi yanayin sakamako, yanzu Najeriya tana da nawa, ƙasar Afirka tana da nawa kai ko kuma har yanzu nema ake?
To ai A yanzu yanzu nan wato tawagar Super Eagles ta Najeriya ta samu bugun daga kai sai mai tsaron gida, kuma ba kowa bane bai ci wannan ƙwallo face dan wasanta wato na baya wanda shine captain a ita wannan tawaga kenan da nake faɗa, wato Troost Ekong, shine ya ci wannan ƙwallo a minti na 67, wato yanzu yanzu nan da muke wannan magana kenan.
To Muhammad, yana ganin a gaggauce wace rawa a gwarzon ɗan wasan Najeriya mai riƙe da kyautar gwarzon ɗan wasa wato na Afirka kenan Victor Osimhen ke takawa a wannan karawa?
To a iya cewa a wannan marece ma Victor Osimhen yana wato taka rawar a zo a gani, sai dai ba kamar yadda ya saba a wasannin baya ba, domin wato a iya cewa 'yan wasan gefe da 'yan wasan tsakiya ba a yi ƙoƙari suka ko ba sa samun damar cilla masa kwallaye irin yadda ya kamata wanda zai iya samu ya sarrafa su har ya ci ƙwallo. Gaskiya bai yi wani abin azgo a gani ba haka sosai, face wata dama ma da za a ce ya barar a mintuna na 38 da fara wasa, ko da a mintuna wato na 44 da fara wannan wasa, yayin wani bugun tazara da aka ɗago ya bugi wani ƙwallo da ka, sai dai ƙwallon bai nufi raga ba.
To Muhammad, akwai zaratan 'yan wasa a bencin Najeriya, kana ganin za a ba su dama nan gaba kaɗan, musamman irin su Zaidu?
Eh, to ai tuntuni ma wato shi mai horas da 'yan wasa na tawagar Super Eagles ta Najeriya ya fara baiwa 'yan wasan da ke zaune a banci dama, domin idan muka duba a mintuna na 63 ya canza 'yan wasa guda biyu, hasali ma a iya cewa su ne suka taka rawa ko kuma su ne suka ba wasan sabuwar fuska har Najeriya ta samu bugun daga kai sai mai tsaron gida ta ci shi wannan ƙwallo. 'Yan wasan ko ba kowa bane sai Yusuf da ya canji wato Alex Iwobi, sai kuma ɗan wasa wato Chukwueze da ke taka rawar a zo a gani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan bayan rawar da ya taka a Villarreal ta ƙasar Spain, shine ya canji wato Moses Simon.
To mu koma batun ƙasar Afirka ta Kudu. Idan muka kalli wasan baya a penalty da aka buga a wasa tsakanin Afirka ta Kudu da Cape Verde, golan Afirka ta Kudu ya nuna ƙwarewa wajen doke kwallaye akalla guda huɗu. Ya kake kallon yanayin bajintarsa da kuma
Lalle wannan gagarumin ƙalubale ne ga tawagar Super Eagles idan dai bata ci wannan wasa ba a mintuna 90 kuma a mintuna 30 idan har an yi canjaras an samu ƙarin lokaci na wato prolongation mintuna 30 da ake Gaskiya zai zame babban kadangaren bakin tulu ga tawagar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta Najeriya, muddin tana son samun tikiti na wato buga wasan ƙarshe, wato final na wannan gasa da ƙasar Cote d'Ivoire ke karɓar bakunci a wannan shekara ta bana.
To me kake hasashen zai iya faruwa nan gaba kaɗan?
To komai zai iya faruwa, domin kasan waɗannan ƙungiyoyi ba su saba wato haɗuwa ba, za a iya cewa a wasanni na wato ƙalubale wanda daga an cika an yi waje da kai. Idan muka duba wasannin da waɗannan ƙasashe suka buga a shekarun baya, a haɗuwa wato 14 da aka yi tsakanin Najeriya da wato ita ƙasar ta Afirka ta Kudu, Najeriya ce ta doke Afirka ta Kudu so ɗaya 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 har so takwas, yayin da ita Afirka ta Kudu ta doke Najeriya so biyu, sannan kuma suka yi canjaras har so biyar.
To muna matuƙar godiya Muhammad Tijjani Hassan da bitar a yanayin yadda ake fafatawa tsakanin Najeriya da ƙasar Afirka ta Kudu a ƙasar Cote d'Ivoire a birnin Bouake.